Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Isra'ilawa a karo na 43. A wannan karan insha Allahu ta'ala za mu tsokaci game da wasu muhimman bidiyoyi guda biyu. Bidiyo na farko shine bidiyon da Houthi suka saki dakarun Yaman na wato jirgin da suka yi kiran cewa jirgin dakon kayayyaki ne na Isra'ila wanda yake zirga-zirga a cikin tekun Bahar Rum, inda wato cece kuce barke tsakaninsu da Isra'ila game da wannan jirgi da suka kama, tare da ci gaba da barazana da Houthi suke kan dukkan jirage na Isra'ila, tare da gargaɗar duniya da su yanke hulɗa da waɗannan jirage na Isra'ila, ta yadda duk abin da ya samu jirgin mutum idan ya hau shi ya ja, domin suna da shirye-shiryen kai hare-hare ire-iren waɗannan akan jiragen Isra'ila. To a yau ne Houthi suka saki wani bidiyo wanda suka nuna irin yadda suka yi amfani da jirgi suka afka akan wannan jirgin ruwa na dakon kaya na Isra'ila, sannan suka dara a ciki, suka yi barazana ga ma'aikatan jirgin, suka yi hacking ɗin jirgin, suka canja masa akala bisa jagorar wasu ƙananan jirage da ke cikin ruwan, suka juyar da shi zuwa gaɓar ƙasar Yaman. Jirgin yana da ɗaukar hankali, kusan wasu abubuwa ke fito mana a cikin wannan yaƙin da suke kama da abubuwan da muka ke gani suna faruwa a cikin fina-finai. Abin ya fi kama da abin da kake gani a cikin fim wanda hankali ba zai ɗauka ba, sai ka ga abin yana faruwa a cikin wannan duniyar ta haƙiƙa. To haka za mu yi tsokaci akan wannan bidiyo a taƙaice. Abu na biyu shine za mu yi tsokaci game da jawabin Abu Ubaida, jagora mai kakaki na rundunar bataliyar Al-Qassam, inda ya lissafo irin nasarorin da suka ci a wannan yaƙin, wanda shi ma ɗin yana ƙunshe da labaran da zaka ji kamar a fina-finai irin nasarorin da suka samu. Abin da sa na faɗi haka shine akwai abubuwa da yawa da suke faruwa ba sa iya faruwa a gaske, sai yasa in aka yi abu wani abin sai dai ka ji ko ya zo a tatsuniya ko a fina-finai. To in ya zo wani abin ya faru sai a ce abu irin wannan kamar a tatsuniya, ko abu irin wannan sai ka ce a fim, saboda fim galibi ƙarya ne, shiryawa ake, musamman fina-finan da ake nuna jarumta, a nuna ƙarfi da salo na yaƙi, kaga wani abin hankali ba zai ɗauka ba ana yi. To irin waɗannan abubuwan suna yiwuwa a cikin yaƙe-yaƙe, gashi muna gani suna faruwa a yaƙin Falasɗinawa da Isra'ilawa, ta yadda za mu ji yadda Abu Ubaida ya ba da labarin yadda suke bibiyar tankokin yaƙi na Isra'ila suke tarwatsa su waɗanda sun kai guda 60, wato akwai wato tankokin yaƙi 50 da motocin sojoji guda 50 waɗanda suka tarwatsa a cikin kwanaki ukun ƙarshe, kamar da dai kuka gani a take na wannan shiri cewa sun tarwatsa tankoki da motocin yaƙi guda 60 a cikin ƙasa da kwanaki 3. Ba shakka wannan gagarumar nasara ce da su wato Hamas suka samu a cikin wannan yaƙi ko suke ci gaba da samu, wanda a cikin wani tsokaci da muka yi a baya mun gaya muku cewa rahotannin da ke fitowa daga kafafen yaɗa labarai na Turai da sauransu da abin da ma'aikatar tsaron Isra'ila take faɗi na adadin mutanen da aka kashe musu, ba shakka ana rage adadin. Abu ne da ba tabbas ba ne, ma'ana maganganu ne na shucin gizo. Dalili ko shine idan muka duba iya tankokin yaƙi da ake tarwatsawa, wanda masana ke cewa kowace tankar yaƙi aƙalla in tana ɗaukar mutum uku ne, za ka ga adadin ya tafi sama da mutum 700 a iya waɗannan tankoki da aka yi lissafi daga sanda aka fara yaƙin a jiya kafin ma yau waɗanda aka faɗa a yau an tarwatsa tankoki sun kai guda 250. Tsakanin 200 zuwa 200 da 240 zuwa 250, wanda in ka linka adadin uku uku su wannan adadin zai iya baka sama da 700. To kaga kenan sama da sojojinsu 700 iya mahaya tankar yaƙi kenan. Wanda idan an ɗauki wato mafi ƙarancin adadin da za a ambata, banda haka akwai tankar da take cin mutum huɗu da mai cin mutum biyar duka, wanda in muka linka adadin za mu ga sun haura mutum 1000, wanda kuma in ka haɗa da waɗanda ake kashewa sojojin ƙasa da waɗanda ke jiragen sama Hamas suke harbo su, da waɗanda ake musu kwanton ɓauna, da waɗanda ake wa takaɓurma, da waɗanda ke ɓuya a cikin wasu gidaje ake jefa musu makamai masu linzami a tarwatsa su, da waɗanda ake gaba da gaba da su a fafata a halaka su, duka za mu ga cewa adadin ya wuce duk yadda ake tunani. Idan aka ce zuwa yanzu an kashe sojojin Isra'ila kusan 2000, kada kai mamaki, sai dai ba za su taɓa faɗa ba saboda suna siyasa ƙwarai da gaske ta ɓoye labari. Saboda haka a cikin wannan shiri za mu ji irin yadda Abu Ubaida ya ba da labarin irin nasarorin da suka samu da irin nasarar da dakarun Isra'ila suka ci Na zuwa wani asibiti su tashi mutanen asibitin gaba ɗaya, wanda asibitin yara ne ƙanana, su tashi mutanen asibitin da 'yan gudun hijira da suka fake a wannan asibiti, su kori kowa da kowa, sannan suka mai da wannan asibiti ya zama sansaninsu, suka fake a ciki, inda dakarun Hamas suka kai musu, aka yi wani mummunan gwamurzu tsakanin su da su bayan kashe adadi mai yawa na sojoji na wato Isra'ila tare da tarwatsa tankokin yaƙi da wasu motocin yaƙi da ke niyyar guduwa. Ƙarshe so jirgin saman Isra'ila ya zo ya barin wuta a gurin, wanda hakan ya bayar ga kashe mujahidi ɗaya na Hamas, sauran kuma suka koma gida lami lafiya. Dukkan waɗannan labarai ne da za mu ji daga bakin Abu Ubaida, waɗanda duka mafi yawa daga cikin waɗannan labarai za ka ga kamar ba za su faru ba, sai kuma gashi suna faruwa a cikin wannan yaƙi. Wanda duk irin nasarorin da za ku ji daga bakin shi wanda ya ambata, wasu daga cikin mun saka muku bidiyoyinsu waɗanda suke da ban mamaki na irin waɗannan hare-hare da Hamas suka kai da irin waɗannan nasarori da suka ci, wanda mun saka muku wasu ne daga ciki. Akwai bidiyoyin da muke gudun wato ko saka su saboda gudun tuhuma. Shi yasa muna saka iya abin da wato ya bayyana, muke ganin in mun sa shi ba matsala ne galibi a cikin hatta a cikin group ɗin na WhatsApp. Ba tare ɓata lokaci ba, a yanzu bari mu fara da wancan jirgi na Isra'ila wanda Husi suka sanar da cewa jirgin Isra'ila ne, suka ƙwace shi, suka yi hakin ɗinsa, suka juyar da shi zuwa yankin Yaman.
ايوه جبت.
Tun uwa masu kallo, ba shakka wannan abu da Husi ta bayyana da wannan nasara ta samu na ƙwace wannan jirgi na Isra'ila zai ba da wato alamun tambaya da yawa, kuma ba shakka ya ba da mamaki sosai ga duniya. Alamomin tambayoyin su ne: Ta yaya aka yi wannan jirgi na Husi, jirgin sama, ya zo har ya ratsa saman wannan jirgi na Isra'ila ba tare da wata na'ura da wasu da jami'an tsaro sun iya hango wannan jirgi ya tunkaro su ba? Na biyu, bayan sun hango shi, me yasa ba su ɗauki mataki akan wannan jirgi ba ta hanyar yunƙurin ainihin harbo shi ba? Na uku, ta aka yi wannan jirgin ba a ga wasu ƙwararrun jami'an tsaro waɗanda za a iya gumurzu da su a cikin wannan jirgi ba? Domin ba ƙaramin abin mamaki ba ne a ce jirgi mai girma irin wannan wanda Isra'ila take ji da shi, idan ya tabbata jirgin ta ne kamar da su Husi suke kirari, ita kuma Isra'ila ɗin take korewa. Ba shakka akwai sakaci babba in ya tabbata nata ne a ce ta bar wannan jirgi babu cikakken tsaro. Da farko ma jirgin yana buƙatar a masa shirye-shiryen kayan faɗa, duk da yake jirgi ne na jigila, to amma ya zamana akwai wasu na'urori da za su iya shaƙo gami da sansano dukkan wasu jirage da za su iya tunkaro shi na yaƙi, ko wasu makamai da za a iya harbo masa su ɓata su, daidai da irin yadda ya faru da jirgin Amurka wanda Husi suka kai masa farmaki, wanda mun yi shiri a kai, inda ɗaya daga cikin wato mahukuntan Amurka ya bayyana cewa ai tsarin jiragen su ne irin waɗannan na yaƙi, wannan jirgin yana da shirin da daga sanda ka tunkare shi zai fara aikin sa na yin martani, saboda ya san cewa za a zo a kai masa farmaki ne shi wannan jirgi ba tare da wani control ba daga mutane. Jirgin da kansa zai control ɗin kansa wajen kai farmaki, wato kawar da wata na'ura, wasu rokoki da aka harbo masa ko wasu jirage na yaƙi da suka tunkaro shi. Dole za a yi mamaki me yasa jirgin Isra'ila bai samu irin wannan tsaron ba har Husi suka yi nasarar kama wannan jirgi. Haka zalika za a iya tambaya, idan wannan jirgi ya tabbata na Isra'ila ne, me yasa Isra'ila take kore wannan jirgi? Ba abin mamaki ba ne ta kore duk asalinta na ɓoye wato irin asarar da ta yi a cikin wannan yaƙi, wanda kamar da masana ke faɗi, asarorin da Isra'ila ta yi sakamakon ɓoye-ɓoyen da take asarori ne da ba za a taɓa gano su ba, domin duk ɓoye-ɓoyen da suke dai dole za su bayyana. Da haka ba za a taɓa gano su a yanzu ba har sai ko dai an tsagaita wuta, to a nan ne abubuwa za su ta fitowa, ko kuma bayan wato an kawo ƙarshen wannan yaƙi gaba ɗaya, to a nan ne fa abubuwan ban mamaki za su fito, musamman idan Hamas suka yi nasara ko kuma aka kawo wata matsaya da aka cimma wacce ta kawo ƙarshen yaƙin ta hanyar shiga tsakani daga manya waɗanda suke kamar irin su Amurka da sauransu. To wataƙila daga wannan lokaci in sun iya yin hakan, to ta iya yiwuwa bayanai su ta fitowa a ta ganin abubuwan ban mamaki, domin su kansu Hamas sun yi ikirarin cewa fa bidiyoyin nasarorin da suka samu kamar kaso 5 suka saki cikin 100, waɗanda suka bari a hannunsu su suka fi yawa. Wallahu ta'ala alam. Zan so in ƙara yin waiwaye game da adadin sojoji na Isra'ila da ake cewa suke cewa an kashe, wanda muka ce muku an tarwatsa tankokin yaƙi a jiya, daga jiya abin da ya baya tun daga ranar 7 ga watan Oktoba zuwa yanzu bayan fara wannan yaƙi, kuma tun daga bayan kutse da suka yi na kan tudu, an tarwatsa tankokin Isra'ila kusan guda 250. To a yau sun ambaci guda 60. Idan muka haɗa tsakanin guda 60 ɗin can da 250, tsakanin tankokin yaƙi da motocin yaƙi, kaga kenan an tarwatsa kusan kimanin guda 310 kenan. Ba shakka adadi ne mai yawa na tankoki, wanda waɗannan tankoki idan suna ƙunshe da mutum uku uku, kaga kenan an halaka wato sojojin Isra'ila iya mahaya tanka kimanin mutum 900 kenan ko 900 da ɗoriya. Wanda kuma idan haɗa da sauran, idan an ƙaddara cewa tankokin yaƙin da motocin gabaki ɗaya, watakila tankokin yaƙin suna iya cin mutum huɗu, wasu su ci mutum biyar, motocin yaƙin watakila suna iya ɗaukar mutum 10, 20, to adadin fa za ka iya gani yana iya kaiwa kusan sojoji kusan mutum 2,000 kamar yadda dai muka faɗi muku a baya. Allah Ubangiji ya kyauta, ya kawo ƙarshen wannan yaƙi, ya ba wa masu haƙƙi haƙƙinsu, ya kuma hukunta waɗanda suke zaluntar waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Game da batun jawabin Abu Ubaida, za mu gabatar muku da jawabansa. Mun riga mun yi shimfiɗa, mun gama tsokaci game da abubuwan da ya faɗa. Bar kai tsaye mu gabatar muku da jawabinsa tare da tarjama, duk da yake za mu taƙaito maganganun ne, ba mu kawo muku su gabaki ɗaya ba, amma dai mun taƙaito mafi muhimmancin abin da ya ambata, wanda bidiyo ne mai kimanin minti 7 wanda Hamas suka saki a yammacin yau.
حيث تمكن مجاهدونا بفضل الله من استهداف 60 آلية عسكرية صهيونية.
Yake cewa bisa falalar Allah mujahidanmu sun ci nasarar kai hari kan motocin yaƙi 60 na Yahudawan Sihiyoniya a cikin waɗannan kwanaki ukun na ƙarshe. Daga cikinsu akwai motar sojoji guda bakwai ta hanyar amfani da makamai masu linzami na Yasin lamba 105. Hakan ya faru ne a yankunan da maƙiya suka ci tazara a kudancin unguwar Zaitun da unguwar Sheikh Ridwan da yammacin sansanin gudun hijira Na Jabaliya da Baitulahiya, ta yadda har zuwa wannan lokacin suna kutsawa cikin gumurzu a dukkan waɗannan yankuna. Mayakanmu sun yaƙi da salo daban-daban wanda ya bayi ga kashe sojojin maƙiya masu yawan gaske. Mafi bayyanuwarsu shine harin kwanton ɓauna akan wasu sojojin ƙasa da ke tafiya a kudanci maso yammacin Gaza a ranar Asabar, ta yadda mujahidanmu suka kai hari kan dakarun da ke tafiya suna biye da wata tankar yaƙi, inda kai tsaye take a nan suka ci nasara har sai da aka riƙa jiyo ihun maƙiya suna kiran wayyo wayyo. A wani aiki kuma ma dai a ranar Asabar ɗin, mayakanmu sun kai farmaki a yankin Lituwan a arewacin Gaza akan wata motar sojojin Sihiyoniya ta hanyar jefa musu makaman bama-bamai na yasin, inda wasu sojoji uku suka duro daga motar. Take a nan mayakanmu suka jefa musu bama-bamai suka halaka su. Sannan sojojinmu na Alƙassam sun kwantan ɓauna akan hanyar sojojin Isra'ila, inda suka jira isowarsu, suna zuwa sai mayakanmu suka afka musu gaba ɗaya, suka kashe musu mutane da yawa da ba su gaja mutum bakwai ba, inda su kuma mayakanmu suka koma sansaninsu lami lafiya. Da azahar ɗin ranar Lahadi, bataliyar mayaƙan Alƙassam mai kunshe da sojoji 50 sun kai wasu hare-hare wasu bayan wasu akan dakarun makiya waɗanda suka kutsa asibitin Rantisiya na yara, suka mayar da shi sansaninsu bayan sun kori marasa lafiya da 'yan gudun hijira. Ta yadda mujahidanmu suka kai farmaki kan motar sojojin da ke farfajiyar asibitin, wanda a daidai wannan lokacin dai mujahidanmu sun kai hari da ta hanyar amfani da makaman TBG anti-fortification da bindigogin machine gun akan wasu sojoji na ƙasa na makiya waɗanda suka ɓuya a wata makaranta da ke makwabtaka da asibitin. Haka zalika mayakanmu sun tarwatsa wata tankar yaƙi da ta ci tazara a Najida da wata motar sojoji da ta ruga a guje daga wajen, inda mujahidanmu suka kashe wasu sojoji huɗu da suka tsurgo daga motar. Sai dai ana cikin haka ne sai ga jirgin yaƙin makiya ya zo yana barin wuta a wajen, wanda hakan ya bayi ga shahadar mujahidinmu guda ɗaya tal, yayin da mayakanmu guda 24 suka koma sansaninsu lami lafiya. Haka zalika muna kyautata zaton cewa maƙiya sun yi ɓarin wuta akan wasu sojojinsu waɗanda ke wajen, waɗanda suke zaton cewa waɗanda aka mayar da su fursunonin yaƙi ne. Haka zalika mujahidanmu sun tabbatar da cewa a wasu guraren da aka yi gumurzu, yayin da maƙiya ba za su iya ɗauke tankoki da motocin yaƙin su da aka lalata aka tarwatsa wasu ba, suna harbo ababen fashewa akan waɗannan tankoki suna tarwatsa su da kansu, saboda suna so su shafe sawayen rashin nasarar da suka yi a wannan yaƙi. To ‘yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, mun saurari jawaban irin nasarorin da Isra'ila suka samu, wanda kamar da muka ga muku mun saka muku wasu daga cikin bidiyoyin waɗannan abubuwa da Abu Ubaida ya ambata. Kuma idan muka bibiyi abin za mu ga kafin kaji sun sanar da hatta a shafuffukan su, kaji an ce wani mutum ɗaya nasu ya mutu, to kaji sun kashe sojojin Isra'ila da yawa. Me yasa haka take faruwa? Domin ko a yanzu a cikin bayanan Abu Ubaida mun ji ya sanar da shahadar mutum ɗaya, tare da cewa waɗanda suka kai wannan farmaki sama da mutum 20 ne. Mutum 25 ne a iya wannan farmakin. A wannan farmakin mutum ɗaya shahada, guda 24 suka koma lami lafiya, inda wasu guraren ma za ka ji ba su ambatar cewa wani nasu ya mutu. Me yasa? Kamar yadda wani ya tambaye ni a comment section, wai shin ba a kashe Hamas ne? Su ba sa mutuwa ne? Wani irin mutane ne? Amsar shi ne, shi yasa su kansu Isra'ila suke cewa fatalwoyi ne. Wasu ma suke cewa waɗannan mutanen ba aljanu ba ne, da dai maganganu makamantan haka waɗanda suke faɗi. To, amsar a fili take, dole ne za a fi kashe sojojin Isra'ila kuma mutuwarsu za ta fito a fili, domin dakarun Hamas wasu ko da an kashe to wataƙila bai zama dole in su Hamas ba su suka faɗa, bai zama dole a sani ba, kasancewar su a ɓoye suke, su kuma waɗannan a fili suke. To amma yanayin salon su Hamas ba sa ɓoye kashe musu mutane, suna faɗi ba tare da sun ji tsoron abin da zai biyo baya ba, domin a wajensu mutuwa ma wata nasara ce, shahada ce, wanda ya mutu murna suke yi masa, suna gaggauta sanar da waɗanda suka mutu a cikinsu. To amma faɗa ne ake tsakanin mai wato wani wanda yake a fili ɗauke da makamai ya fito yake lalabe yana make-make, bai san ina wanda yake yaƙa yake ba. Shi kuma wanda yake a ƙasa yana ganin sa ta ko ina, suna iya hangen su. Haka dole za a fa kashe su, saboda ƙasar su aka shigo aka zo ake so kuma a yaƙe su a cikin ƙasar su. To haka dole za ka ga nasarorinsu za su iya fin yawa, wanda ita kanta Isra'ila tun kanta kutsa ta ji tsoron duk abin da zai iya faruwa, ta kuma san in an shigo ɗin hakan na iya kasancewa. To amma kamar da masana ke faɗi, Isra'ila tana wa waɗannan sojoji nata kamar tana amfani da su ne domin ta gano wato makwantar Hamas, wanda wasu na ganin cewa duk wannan adadi da ake kashewa Isra'ila, wanda Amurka wacce ke goya mata baya tana sane da hakan.
Kuma duk da kamar wani abu da ake a ce wai Amurka na ta matsa lamba ga Isra'ila a tsagaita wuta, ita kuma Isra'ila ta ƙi yadda. Kowa ya san wannan drama ce. Amurka ce da kanta bata yadda a tsagaita wuta. In ta so a tsagaita wuta da tana an tsagaita. To saboda haka suna ganin kamar duk da wannan adadi da ake kashewa kamar ɗaya ne cikin 1000 na sojojinsu da aka halaka. Daidai yake da ka ɗauki mutum ɗaya ka jefa wani guri da kake zaton yana da bam, bam ɗin ya tashi, in ya so in ya tashi kai kuma ka samu hanyar wucewa. To ana ganin kamar Isra'ila duk waɗannan sojoji da ake kashewa tana sane da asarar da ake mata, iyayen gidanta suna sane, sai dai kuma duk inda suka kai farmaki suna ƙara naƙalta cewa akwai Hamas a gurin, suna ƙara lura da shige da ficen su, wanda da ƙarshe in suka so su ga bayan Hamas za su ga bayan su ne a lokaci guda. Haka wasu masana tsaro ke fashin baƙi. Sai dai kuma a haƙiƙa su Hamas ɗin suna da ilimi sosai game da abin da suke aikatawa, sun yi shirin da wato dukkan wani leƙen asiri zai wa maƙiyansu wahala, wanda ko da a ce an gaggano gurin to kuma bai zama dole a yi nasara ba. Hakan ce ta sama wani gurin su kansu Isra'ila za su ce guri kaza akwai Hamas a wajen, ƙarshe kuma a je babu Hamas ɗin. Kuma hakan baya kore cewa sun taɓa samun Hamas a wajen. Shi yasa za ka ga cewa jami'an leƙen asirin su suke ba su tabbas. Yanzu kamar wancan asibiti na asibitin Ashifa wanda suke ta kai farmaki da asibitin Qudus da sauran gurare da suke kai farmaki suna zargin akwai Hamas. Ɗazu-ɗazu nake gani ko jiya ne ina zato, amma na fi ƙarfafa zaton yau ne da safe, Hamas suna cewa ainihin wato Isra'ila sun ruɗu ne da wani lokaci da su Hamas suka taɓa kai wato raunatattunsu zuwa ga asibitin Ashifa, sai suke zaton cewa wannan gurin ya zama kamar sansanin su ne. Da haka ko da a ce da Hamas a wajen, to ai ba za su daga zarar sun fahimci cewa Isra'ila na ƙoƙarin cin musu, za su yi ƙoƙari su canja waje ne. Shi yasa suna ɓatan dabo ne irin ɓatan aljani daga wancan gurin zuwa wancan gurin. Ka gan shi ta nan sai ɓullo ma ta nan, in ka gan shi ta can sai ɓullo ma ta nan. Kasancewa sun gina birnin gidan ƙasa wanda suka yi masa ƙofofi masu kama hanyoyi masu kama da gidan yanar gizo. Su sun san hanyoyin, maƙiyansu ba su sani ba. To amma game da abin da sojojin Isra'ila ke na korar marasa lafiya daga cikin asibiti su maye gurbin su da wajen, ba shakka wannan abin mamaki ne sojojin Isra'ila suke aikatawa. Kuma duniya za ta iya kallon wannan a matsayin abin kunya idan ya fito fili. Duk da yake an yi abubuwa da yawa kuma duniya ɗin tana kallo, babu abin da ake iya cewa akan abin. Hatta Allah wadai 'yan tsirari ne ke iya yi, saboda waɗanda suke wannan aika-aika suna da ɗaurin gindi a duniya. Babu abin da ya kamaci wannan lamari irin addu'a. Ubangiji Subhanahu wataala ya taimaki waɗanda ake zalunta akan masu zaluntar su, ya kawo mana aminci da lafiya da zama lafiya. A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wataala mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.